Sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ya yi alkawari da a roƙe shi, a bautata mishi, a roƙe shi, zai amsa, zai karɓi ibadu, ya amsa addu'o'i. To, akramaka Allah, menene matsala? Fama baluna nad'uhu wala yustajabu lana. Menene matsalar mu? Muna ta mika ibadoji nau'i nau'i, kala kala, hatta addu'o'in mu muna ta fama, ba mu ganin ijaba, ba mu ganin biyan buƙata. Menene matsalar mu tsakanin mu da Allah? Sai malam ya ce akwai matsaloli guda biyar. Yace matsala ta farko, araftumullaha wa lam tu'addu haqqahu. Yace matsala ta farko, cuta ta farko, ɗan uwa, araftumullaha wa lam tu'addu haqqahu. Kun san Allah, sai dai haƙƙin Allah da ke kanku ne ba ku sauke ba. Wannan ita ce cuta ta farko da Allah ba zai karɓi addu'arka ba, Allah ba zai karɓi ibadarka ba. Amma mu fahimta, ‘'yan uwa, a nan gurin, a wannan gaba, malamin ya yabi ‘'yan ɗaliban da cewa kun san Allah, haƙƙin Allah ne ya rage ba ku sauke ba. Mu kuma a yanzu za mu ce 80% ko 90% ba su san Allah ba. Don duk mutumin da bai san tauhidul uluhiyya ba, bai san tauhidul rububiyya ba, bai san tauhidul sifat wal asma ba, to lalle in ana magana sanin Allah ya koma gefe, baya ciki, bai san Allah ba. Ashe ƴaƴan uwa, wajibi ne a kanmu mu nemi sanin Allah. Yace to wannan shine adalcin da malamin ya yi wa ɗalibansa. Kun san Allah, abin da ya rage muku haƙƙin Allah ne ba ku sauke ba. Mu kuma a yanzu biyu duka babu, ba sanin Allah bare kuma sanin haƙƙin Allah, bare a yi ƙoƙarin a sauke haƙƙin Allah. Wannan illa ta farko, zan faɗa mana abubuwa guda biyu a ciki ko uku. Bi ma'ana zan gaya mana menene haƙƙin Allah a kanmu, zan gaya mana guda biyu ko uku, inda da lokaci zan faɗa mana 10. Haƙƙin Allah na farko a kanmu, mu san shi. Yana daga cikin haƙƙin Allah da ke kan bayinsa su san shi. Wajibi ne a kanmu, wajibi ne a kaina, wajibi ne a kanka, a kanki, a kanmu, a kan kowa ya san Allah. Ito in baka san Allah ba, har yanzu akwai haƙƙin Allah, Allah yana bin ka bashin haƙƙi na neman ilimin saninsa, har yanzu ana bin ka bashin shi baka biya ba. Shine muka yi magana cewa sanin Allah shine ka san me ake nufi da tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidus sifat wal asma. Abu na biyu cikin haƙƙin Allah da ke kanmu, mu so Allah fiye da komai, hatta ranka. Wannan yana daga cikin haƙƙin Allah a kanmu, ka so Allah fiye da ranka, fiye da iyayenka, fiye da duk abin da kake mallaka. Wannan shine haƙƙin Allah na biyu a kanmu. Bayan ka san shi, to sai ka so shi. Shi sa malaman tarbiyya suka ce wajibi ne akan iyaye su fara dasa wa yaro son Allah a zuciyarsa. Wajibi ne akan iyaye. Shi sa malaman tarbiyya suka ce yaro in ya fara iya magana, in ya fara irin gwalangwato nasu, irin yarensu na yara, bai iya kiran abu, in gane ko, sai a fara koya masa ya iya faɗin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Malamin tarbiyya suka ce ko da zai faɗa da yarensu na yara, ya iya iya ya, ka dai koya masa. Me yasa? Ka fara dasa masa son Allah. Allah ya ba mu cikawa da imani. Don haka yana daga cikin haƙƙin Allah na biyu a kanmu, mu so Allah fiye da komai, hatta ranmu. Amma 'ya'yan uwa, a yanzu an fi son naira akan Allah. Akan 1000 sai mutum ya zagi Allah.
1,000. Hausawa suka ce ƙarya zagin Allah ko? To yanzu don mutum yana son 1,000, ya mallaki 1,000, sai ya yi ƙarya. Kaga ya zagi Allah dole don ya mallaki 1,000. In aka ɗora a skeli da son Allah da son 1,000, wanne ya fi so? Ya fi son kuɗi, ya fi son 1,000. ‘Ya'yan uwa, Allah ya ba mu cikawa da imani. Abu na uku, haƙƙin Allah na uku, bayan mun san shi, bayan haka mun so shi, abu na biyu sai mu tsorace shi. Abu na uku sai mu tsorace shi, mu ji tsoron Allah. Wannan haƙƙi ba ƙaramin gata ba ne a wajenmu. Haƙƙin nan na Allah ne, mu tsorace shi, to amma mu kuma gatanmu ne duniyarmu da lahiranmu. Domin malamai suka ce da Allah ya tattara alkhairin duniya da na lahira gaba ɗaya, sai ya ɗaure a jikin tsoron Allah. In dai ka samu tsoron Allah, to ka samu arzikin duniya da lahira. In ka rasa tsoron Allah a rayuwarka, to ka rasa alkhairin duniya da lahira. Wannan haƙƙin Allah na uku, ka ji tsoronsa. Haƙƙin Allah na farko, ka san shi. Haƙƙin Allah na biyu, ka so shi. Haƙƙin Allah na uku, bari in gaya mana amfanin tsoron Allah guda uku kacal. Don na ce malamai sun tattara alkhairin duniya da lahira sun ɗaure a jikin tsoron Ubangiji. In ka rasa tsoron Allah, ka rasa arzikin duniya da lahira. In ka samu tsoron Allah, to ka samu arzikin duniya da lahira. Allah ya ce wa may yattaqillaha a suratul Talaq. In ga ko Allah ya ce wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, duk matsalar da ya shiga, Allah ya ce zan fidda shi. In na fidda shi, sai Allah ya ce zan raka shi da arziki ta inda bai yi tunani ba. Me yasa za ka samu wannan? Tsoron Ubangiji. Jama'a, muna tare? Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Amfanin tsoron Allah, muka ce haƙƙin Allah na uku a ji tsoronsa. Sai nake gaya mana amfanin tsoron Allah, nace zan gaya mana guda uku. Abu na farko cikin amfanin tsoron Allah, Allah ya ce duk matsalar da ka shiga a rayuwa, mahama kunta mahama kunti, in har kina tare, kana tare da tsoron Allah, Allah ya ce duk matsala shi zai kawo maka ɗauki, shi zai kawo jarrabawa, shi zai kawo mafita. In har na Allah ne zai kawo ya ɗauke, me matsalar ka kai? Baka da matsala. Don haka nakan faɗa cewa a rayuwa ba mu da wani abu mafi tsada a yanzu in ban kamar tsoron Ubangiji. Amfanin tsoron Allah na biyu, Allah mai girma ɗaukaka ya nassanta a cikin Alƙur'ani, innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqina, innama adatu hasarin. Kawai jama'a ya tare, kawai duk wani kyakkyawan aiki da zaka aikata a rayuwa, Allah ba zai karɓe shi ba sai in kana da tsoron Allah. Ka yi sallah ta yi kyau, da mala'iku suka ɗauki sallah za a ce to a buɗe babin takawa, sai aka je ta zuciyarka aka buɗe babi na tsoron Allah, sai aka ga tsoron Allah zero, babu shi, sai a bar maka sallarka. Wannan yana karanta mana batun tarihin 'ya'yan Annabi Adam guda biyu, Qabil da Habil, da suka yi ƙuri'a akan auren 'ya mai kyau. Da suka yi ƙuri'a, sai Habila ya yi nasara, Allah ya zo ya karɓi ibadarsa, shi ya ci zaɓe, ya ci nasara. Sai Kabila ya ce wallahi la aqtulannaka, zan kashe ka. Ka san mutum ya faɗi zaɓe sai faɗa ko? Ce zan kashe ka. Sai ɗan uwansa Habila ya ce a innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, ai Allah yana karɓar ibada ne kaɗai ga wanda ya tsoraci Allah. Kai ba ka da tsoron Allah ne, shi sa Allah ya bar ibadarka. Ni kuma Allah azurta da attaqwa, shi sa Allah ya karɓi ibadata, na gano ne na ci zaɓe. Allah ya ba mu cikawa da imani. Don haka amfanin tsoron Allah na biyu, Allah ya karɓi ne ibadarka. Amfanin tsoron Allah na uku, Ka ji tsoron Allah, Allah yake kiyaye ka, shi ke kiyaye ka. Jama'a, muna tare? In ka ji tsoron Allah, in dai kana tare da takawa, to Allah ke baka kariya daga aljanu, Allah ke baka kariya daga mushrikai, Allah ke baka kariya daga masu sihiri, duka Allah zai kare ka. Amma in baka da tsoron Allah, to Allah ya kare hannu ka fama. Jama'a, muna tare? Manzo Allah ya ce ittaqillaha yahfazka. Ka kiyaye, ka ji tsoron dokokin Allah, sai Allah ya kiyaye ka. A wani gurin annabi ya ce ihfazillaha tajidhu tujahaka. Kiyaye dokokin Allah, Allah jihu da'iman yana gaban ka. Kai, Allah yake in ka ji tsoron Allah, zan kasance ni ne hannunka da kake kamo da kamawa da shi, ni ne kafarka da kake tafiya da ita, ni ne jinka, ni ne idonka. In Allah ya zama shi ne, shi ne, shi ne, wa zai taɓa ka? Akwai wani zai iya isa da kai? Babu. Amma me ya matsalar mu? Rashin tsoron Ubangiji. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa daga cikin malamai, yace wala yattaqa yuwaddi huquqan la fi sirri wal jahri, ala innama taqwa huwa al-izz wal karam, wa hubbuka lid-dunya huwa adh-dhill wal nadam. Yake cewa ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya kasance mai tsoron Allah. Wala yadkhulu firdausa illa man ittaqa. Ba wanda zai shiga aljanna firdausi sai wanda ya ji tsoron Allah. Yuwaddi huquqan la fi sirri wal jahri, yake sauke haƙoƙin Allah da ke kansa, haƙƙin Allah na fili ya sauke, haƙƙin Allah na ɓoye ya sauke. Sai malam ya ce ala, ku saurara ku je, innama taqwa, kuma tsoron Allah, huwal izzu. In dai kana son ka zama gagara badau, ka gagari aljanu, ka gagari shaidanu, ka gagari mushrikai, ka gagari masu sihiri, ka gagari yan hasada, ka gagari adawa, to ka riƙe tsoron Ubangiji. Yace wal karam, in kana buƙatar karanci da daraja, yace mallaki tsoron Ubangiji. Allah ya ba mu cikawa da imani. Ya uwa, don haka wannan haƙƙin Allah na uku, wallahi babu wani abu da ya rage mana a duniya mai daraja mai kima irin shi, a taqwa, tsoron Allah. Don haka yayan uwa, mu kiyaye. Ku sani ilimi haske ne. Allah baya aje haske a zuciya lalatacce, zuciya mara kyau, mara imani, mara tausayi, mara biyayya, mara ji. Allah ba zai saka wannan haske a ran shi, a zuciyar shi ba, don ilimin hasken Allah ne. Allah yana aje haskensa ga inda ya dace. To in ba ka da tsoron Allah, ba ka da haske, zuciyarka babu. Allah ya ba mu cikawa da imani. Za mu tafi, kada wannan matsala ta farko ya cinye min lokaci. Za mu tafi matsala ta uku, matsala ta biyu. Cuta ta farko, kun san Allah, ba ku sauke haƙƙin Allah ba. Mun ɗan yi takaitaccen bayani dangane da abin da ya shafi haƙƙin Allah a kanmu. Wallahi ya fi 10, amma na faɗa mana guda uku. Ka san shi, ka so shi, ka tsorace shi. Ba mu kawo zancen ka bautata mishi, ka yi masa ikilasi, duk ba mu kawo wannan ba. Ka kai masa shirka, duk ba mu kawo ba. Ya fi 10 sha. Don haka za mu tafi cuta ta biyu, shine qara'tumul qur'ana wa lam ta'malu bih. Kuna karanta alqur'ani, ba ku aiki da alqur'ani. Ta ya zai Allah ya saurare ku, ya karɓi ibadojinku? Allah ya kawo mana qur'ani jagora, ya wuce gaban mu bayan shi. To gashi, amma mu fahimta a uwa, malamin yake gaya wa ɗalibai ce kuna karanta alkur'ani, abin da ya rage muku aiki ne ba ku yi da shi. Mu kuma fa a yanzu karatun qur'ani ma ba mu yi, da ma aiki da shi din. Kaga mu matsalar tamu ta yawa fa, mu cutar tamu ta karu akan su wayancan na wancan lokaci. Wancan lokaci cutar ta farko rashin karatun alkur'ani, a ba su da shi, suna karantawa, me ya rage musu? Aiki da shi. Mu kuma yanzu babu karatun qur'ani ma, ba mu son kai mutum ko a waya ne. Akwai yan TikTok ko da ya tura haka ya ji a'udhu billahi minash shaitani tura ya wuce, wannan ba nasa ba ne.
Amma ya ji kiɗa ko rawa, wani shirme a zai tsaya ya kalla, amma wa'azi da karatun Alƙur'ani wannan ba nasa bane, turawa zai iya wuce. Yace kuna karanta Alƙur'ani, ba ku aiki da Alƙur'ani. Yayin da ku Ƙur'ani baya aiki, to musulman wannan lokaci kuma sun shiga uku. Ko ba haka bane? Yanzu mun huta, an aje Ƙur'ani gefe ɗaya. Allah ko ya ce wa man a'rada an zikri. Allah ya ce duk wanda Allah ya ce duk wanda rayuwarsa babu Ƙur'ani a ciki, to Allah ya ce yana tare da wahala, rayuwa ta wahala. Yana tare da rayuwa ta wahala. Ga shi muna fama, talakawanmu wahala, masu kuɗin duka Ƙur'ani a gefe ɗaya. Ya ce to matsalar ku ta biyu da ba za a karɓi ibadodi da ne a tsaya a yi gaskiya, a yi aiki da gaskiya, to tun gidanku za a fara aibata ka, za a fara ta'addantar da kai, za a ce kai ɗan ta'adda ne, dama tun da ya tashi shi bai son zaman lafiya a rayuwar shi. Me yasa ka dage a tsaya a yi gaskiya? A ƴan uwa, Allah ya ba mu cikawa da imani. Alƙur'ani gatanmu ne, Alƙur'ani shine gatanmu. Duk mutumin da bai karatun Alƙur'ani, bai aiki da Alƙur'ani, to ba zai samu tsoron Ubangiji ba, domin Ƙur'ani shine maganin zuciya, shi yake wanke zuciya har zuciyar ta samu salama, har zuciyar ta samu attaqwa, ta samu karkuwa. Allah ya ba mu cikawa da imani. A yan uwa, an sito. Allah ya ba mu cikawa da imani. Don haka ‘ya'yan uwa, Alƙur'ani gata ne a wajenmu. Duk mutumin da yake karanta Alƙur'ani, malamai suka ce irin aikin da Alƙur'ani yake maka bayan ladan da kake samu, wanda yake karanta Alƙur'ani tare da sanin ma'anonin kalmomin, yana ana ba shi dukkan harafi ɗaya lada 20. Wanda yake karanta Alƙur'ani ba tare da fahimtar ma'anonin ayoyin ba, shine duk harafi ɗaya yana da lada 10. Amma fa sai ka yi aiki da shi. Amma ka karanta shi inda rubutu kai dai gashi nan kana karatu, to wannan biyan buƙata babu. Domin malamai suka ce mal ilmu illa amalu ne, ilimi bai zama wa ilimi sai an aiki da shi. Don ilimi an haɗa shi da aiki. In ka yi aiki da abin da ka karanta ka fahimta, to yanzu ka ilimi ka ilimi. Amma ka karanta baka yi aiki da shi ba, to har yanzu jahili kake, ilimi ka bai zama ilimi ba. Duk yadda muke karanta Alƙur'ani, muka san Alƙur'ani, muka fassara shi filla filla, ba za mu aiki da shi ba, zalunci muke. Don haka ‘ya'yan uwa, dole ne mu karanta Alƙur'ani. Karanta Alƙur'ani wajibi ne a kanmu, aiki da Alƙur'ani wajibi ne a kanmu. Ko ki yadda ko ka yadda ko kar ka yadda, a yau da Allah zai sa ajalinka yau, a binne ka a yau, cikin tambayoyin da za a yi maka, za a tambaye ka menene aikinka. Wallahi ba za ka ce komai ba. Abinda za a amsa ake buƙata da kai, na karanta Alƙur'ani, na yaki da shi, shine. To a lahira ana ƙarya ne? Ba ka karanta Alƙur'ani ba, ka yi saka amsa ka yi karatun Ƙur'ani? Ba ka yi aiki da Alƙur'ani ba, ka yi saka amsa ka yi aiki da Alƙur'ani? Ba a coge a kiyama. Don haka ‘ya'yan uwa, duk abin da za a yi maka tambaya a kansa, to ka tsaya ka fidda kanka, ka sauke haƙƙin shi. Dole ne, wajibi ne a kanmu mu tsaya mu karanta Alƙur'ani, mu aiki da shi, domin mu samu salama a lokacin da za a yi mana tambayoyi a kiyama. Tambaya ta farko, Allah ya ba mu cikawa da imani. Abu na uku, laifi na uku, mun karanta laifi na farko, mun san Allah, haƙƙin Allah ba mu sauke ba. Laifi na biyu, amma kuma ba mu aiki da Alƙur'ani. Laifi na uku, a bakinmu, qultum yuhibbu rasulullah wa lam ta'malu bi sunnati. Kuna.
Furtawa da bakin ku kuma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne, amma kuma ba ku aiki da sunnarsa. Jama'a, muna tare? Wannan laifi ne, wannan cuta ce wacce za ta hana Allah ya karɓi ibadarka. To na gode. Cuta ce wadda Allah ba zai karɓi ibadarka ba. Da bakinka kana son annabi, amma ayyukanka babu harkar annabi a ciki, babu koyi da annabi a harkokin gidanka, mu'amalar rayuwa. Wallahi ɗan uwa, ka faɗi babu nauyi. Rayuwarka babu koyi da manzon Allah, ka faɗi babu nauyi. Ka fahimci mecece sunnan annabi, ka waye annabi, ina aka haife shi, ya sunan baban shi, ya sunan mahaifiyar shi, wani gari aka haife shi, da mai Allah ya aiko shi, wani irin sako ya zo mana da shi, ina mai garinsa, ina ya ƙaure ya koma, ya yi shekara nawa a duniya. Faɗi kakansa guda biyu ko uku ka iya sani, ko ka yadda ko kar ka yadda. Wallahi yau in ka rasu sai an tambaye ka, me za ka ce dangane da annabi? Ma za ta qul fi rajul alladhi bu'itha fikum? Me za ka ce da manzon Allah da Allah ya turo cikin ku? To baka san shi ba, baka damu da shi ba, baka san ya yake cin abinci ba, baka san ya yake kwanciya ba, baka san ya yake a shiga gida ba, baka san ya yake a fita ba, baka san ya yake a shiga ban daki ba, baka san ya yake a fito ban daki ba, baka san ya yake a sa takalmi ba, baka san ya yake a cire takalmi ba, baka san ya yake a kwanta ba, baka san ya yake a tashi ba. Ka zama kazani. Wallahi duk wanda bai fahimci sunna annabi yake aiki da sunna annabi ba, kazami ne. Annabi ya ce in zaka shiga gida sai ka ce bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala allahi rabbina tawakkalna. In ka shigo gidan, wannan addu'a shigowa, annabi ya ce in kai wannan addu'a, duk wani shaidanin da ya biyo ka zai tsaya ƙofar gida, zai koma. Salama, ba ka samu salama ba, amma ba kai wannan addu'a ba, la'alla ka to a hanya kana jin yankinka ko kana jin waƙa a wayarka, shaidanu kuma suna son jin waƙa, la'alla sama da ƙwaya 50 sun biyo ka. Ka zo ƙofar gida ba kai ba addu'a, kun shige tare da su cikin gida, ba ku jawo gidan bala'i ba. Ka zo an ajiye abinci, annabi ya ce in za ka ci abinci ka ce bismillah, kai kuma ka ɗora hannu ram tare da wa za ku ci. In ya ci ya ci na baki zai sai ya sake mayar maka cikin abincin. Ba ka zama kazani ba? Kazani rayuwarka, gadonka tare da shaidan kuke kwanciya, tuwonka tare da shaidan kuke kwanciya. Me yasa baka fahimci sunnan annabi ba bare ka yi aiki da shi? Ka zamo kazani. Allah zai karɓi ibadarka? Hasali ma da yawa ba su san ma me sunnan ba, da yawa. Allah ya ba mu cikawa da imani. ‘Ya'yan uwa, dole ne, wajibinmu ne mu so manzon Allah fiye da yadda muke son ranmu. Manzon Allah yana riƙe da hannun Sayyidina Abubakar, khalifa sana biyu, yana riƙe da hannunsa. Sai Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullah, ina son ka fiye da komai in ban da raina. Sai annabi ya ce, hatta al'an ya Umar, ashe Umar har yanzu imanin ka bai cika ba? Hatta aqulu ahabbu alayka min kulli shay'in hatta nafsaka. Annabi ya ce, wallahi Umar, kafin imanin ka ya cika sai na kasance a zuciyarka ka fi so na har fiye da ranka. Annabi sai na Umar ce, al'ana ya Umar, ya Rasulullah sallallahu, ya annabin Allah, a yanzu ina son ka fiye da komai har raina. Sai annabi ya ce, al'ana ya Umar, yanzu na imanin ka ya cika. Me zai nuna kana son manzon Allah? To kai koyi da manzon Allah, ka karanta ya ya ce a shiga, ya ya ce a fita, ya ya ce a kwanta, ya ya ce a tashi, ya ya ce a shiga ban daki, ya ya ce a fito, ya ya ce a sa sabon kaya, ya ya ce kai, ya ya ce in an ga da fare, an ga sabon wata yayi, wace addu'a annabi ya ce yayi? In iska ta taso, wace addu'a annabi ya ce yayi? In an zo shiga kasuwa, wace addu'a annabi ya ce yayi? Duka ba mu san wannan ba. Salin alin, ina ne ya take da manzon Allah din? Bari mu gaya mana mani gara basa. Akwai addu'a da annabi ya ce in ka zo shiga kasuwa, in kai wannan addu'a za a baka lada miliyan 1, a yafe maka zunubai miliyan 1. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamutu bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi ya ce ka zo bakin kasuwa sai kai wannan addu'a, za a yafe maka zunubai miliyan 1, a baka lada miliyan 1. Shi za Manzon Allah za ka samu zai shirya daga gida da fito zai tafi kasuwa, ce ɗalibai na shi aka makalla, ba ka sayayya, ba ka sayarwa, ba ka da wata buƙata kasuwa? Ce a'a, zan tafi ne in je in ta sallama wa mutane, in samu ladan sallama, in yi addu'ar shiga kasuwa, in fito sai in dawo gida in sauke wannan ibada. Ƴaƴan uwa, Allah ya ba mu cikawa da imani. Cuta ta ɗaya na kusa ko ya ƙare. Cuta ta huɗu, tul'inuna shaytana, in gane ko? Wa ata'tumuhu. Duk masallacin duniya kullum sai ya tsine wa shaidan aƙalla sau biyar, amma rayuwar mu katakar biyayya shaidan din muke. Haka Allah zai karɓi ibadar mu? A kullum masallaci in je ya koyi sallah daga manzon Allah, to zai tsine wa shaidan a biyar, a sau biyar a taƙaice. Bi ma'ana ya zo sallah asuba, ya kabbarta Allahu akbar, bayan ya yi du'a wasu istifta, addu'ar buɗe sallah, zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi, Bismillahir rahmanir rahim, kafin ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. A sallah in dai ka koya daga annabi sai ka yi wannan. To abu ne baka nafila, sallah farilla kawai kake, ka tsinewa shaitan sau biyar a rayu a kullum. Amma kuma haihuwa gidanka biki, aure a gidanka biki, rawa. Ina son annabin yake? Ina tsinewa shaitan? Muna tare? Don haka muna tsinewa shaitan, kuma ayyukanmu mun fi aikata abin da shaitan yake so. Da baki muna cewa muna son annabi, ayyukanmu ya saba da karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka Allah zai karɓi ibadar mu? Wallahi kwanan nan ina karanta wani karatun Usaimin, babban malamin mutanen Makka a nan kusa kusa, Usaimin na duniya yayi, amma dan yana ne Maka aksari 70% maka su da nasa suke aiki. Usaimin ya ce aske gemu yana daga cikin bayyana fasikanci. Don haka duk mutum da yake aske gemu, ya ce ya halatta ka kaurace mishi, bayyana fasikanci ne. Don manzo Allah ya ce a bar gemu. Ina son mu ga manzon Allah din? Allah ya ba mu cikawa da imani. Laifi na biyar, taraktum uyubakum wastagaltum bi uyubi ghayrikum. Yace dan adam yakan manta da laifin shi, dimun daiman laifin wani yake faɗa. Taraktum uyubakum wastagaltum bi uyubikum. Duk mutumin da al'adansa laifin wani, amma nasa laifin sai hau kai zauna, ce wannan shi ma bai shirya a karɓi ibadarsa ba. Jama'a muna tare? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kulli ummati mu'afan illa al-muzahirina. Manzo Allah ya ce filin kiyama al'umma ta kaf Allah zai iya yi musu afuwa, sai dai mutum ɗaya shi Allah ba zai yafe masa ba. Shine muzahirina, masu bayyanawa. Ya yi laifi jiya da daddare shi kadai, Allah ya rufa masa asiri, ba wanda ya san ya yi wannan laifi. Da safe da ya fito ya ce to ga abin da na jiya. Haba, ai jiya ai na yi kaza, ai baka sai kai abin da na yi jiya ba, na yi jiya kaza, na yi jiya. Annabi ya ce in za a yafe wa kowa, shi ba za a yafe mishi ba. Laifin wa yake faɗa? Na kansa. Asirin kansa fa yake tonawa. Annabi ya ce in za a yafe wa kowa, shi ba za a yafe mishi ba. Ina mai yawon faɗin laifin mutane? To lokaci na ya ƙare dama, an ce zan dakata a nan. Za ku bi ni bashin cikon cututtuka guda biyar, ƙari akan biyar da na faɗa, 10. In muna raye shekara mai zuwa in zo in ƙara muku. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.